Dan haka ya ce dan tsabar jahilci kadda kai inkarin Nakir wa Munkar, mala'iku ne guda biyu wanda suke cikin kabari. Babu wanda za a binne shi sai ya ido huɗu su. Duk imanin kamalan sai sun tsawace ka, ka tashi ka zauna. Idan ka zauna kuma za su ma tambayoyi ne guda huɗu. Na farko, man rabbuka? Abu na biyu, a me alakar ka da mutumin? Kaga su'al ne wanda za su kawo kashi dan wa musulmi. Yanzu kai kana tafiya cikin kaza, ce kai me alaka da mutumin? Na rikitar da kai malam. Duk abin da ka tsara a cikin takarda na zan sai kuli kuli da wani duk ya zube. Na rikitar da kai. To a kabari ma haka za su zo maka su ce maka wannan me ma alaka bir rajul da mutumin, me alaka da mutumin? In dai kana akan sunna zaka ci huwa rasulullah. In baka akan sunna dan gwa musulmi, sai ga kamar ka aje wani abu wanda ka manta inda ka aje shi malam, kana ta wani hasashe har mala'iku su kai ma duka malam. Allah sa mu gani. To dan haka dan wa musulmi mutum ya samu alaka mai kyau game da manzon Allah ta fuskar sunna. Dan duk wanda yake sako-sako da sunna, Allah ya ce idan suka yi ido da mala'ikar mutuwa sai ya nemi Allah ya mai shi duniya. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Mala'iku za su ce masa ya ibn adam ish tabgha, dan me za a maida ka? La'alli a'malu salihan, na ya riko da sunna. Allah daga saman bakwai sai ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan zance ne. To dan haka dan uwa musulmi mu yi riko da sunna, mu ba ta muhimmanci, mu kasance akan tsarin sunna. Malam ya ce walal hauda, kuma haka na kadda ka kuskura kai inkarin alhaud. Haud shine matattarar ruwa wanda Kausar tafki ne a gidan aljanna, shi ke zubar da ruwansa a cikin haud. An gane wannan haud Allah ya yi shi ne don ya karrama manzon Allah. Kenan al'ummar Muhammad in suka tashi ranar ƙarshe za su tashi a cikin kishirwa, za su ruga su je mi wannan tafkin. To idan suka je, annabi ce akwai wanda za a ɗau sanda a kore su a yi arewa da su. A ƙarshe annabi ya kira sai mala'iku su ce fa innahum baddalu fasuhqan fasuhqan, sai na ce ai nesa da su, ai nesa da su. Dan haka malam ka tsaya kan sunna, ka yi riko da sunna ɗan uwa musulmi, kakkai inkarin haud, ka tabbatar da haud. Haud shine mai matattaran mai ruwa wanda alkausar shi ke zubar da ruwa a cikin alhaud ya cika shi. Al'ummar Muhammad suka tashi daga kabari za su zo su sha wannan ruwan. Allah samu dace. Wal mizan, kuma haka da akwai sikeli wanda za a ɗau mutum da aikinsa gaba ɗaya a ɗora shi akan sikeli. In dai ya rabauta to za ga sikelin yayi nauyi, idan kuma bai rabauta za ga kamar fuffuken sabro ne, bai da nauyi, bai da nauyi. An gane kenan sikelin yana tafar hannu guda biyu a ƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Shin yana da harshe ko bai da? Malaman sunna sun yi saɓani, amma hadisin da ya zo da ifi na bai da inganci na cewa shi sikelin yana da harshe wanda zai bayani akan ayyukanka gaba da baya. Na'am, ya ce innaka tunsahu. An gane, ya ce lallai ka tabbatar da wannan to innaka tunsahu, lallai amma nasiha kenan. An gane, ma'ana malam ya ma nasiha na cewa i kaza ka bar kaza, shine tunsah, innaka tunsahu. In gani babu wannan nan takarna, babu ɗaya ta iya daga innaka tunsahu. Na'am, ko karanta, karanta muje innaka tunsahu. Wa qul mi na'am innaka ya ce tunsahu. Na'am, ya ce na'am, wa inna wa qul yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi. Kuma ka tabbatar ka kudirce a zuciyarka aqidan da zaka bauta ma Allah da ita, na cewa Allah zai fitar a ƙarƙashin ihsaninsa. An gane, a ƙarƙashin farlarsa da ihsaninsa, minan nari, daga cikin wuta, ajsadan, ma'ana gangan jiki, min alfahmi, wanda suka ƙone ƙurmus suka zamanto gawai, tutrahu, za a je a jefar da su a cikin wani teku. An gane kenan akwai musulmin da duk imanin ka wa musulmi in baka yi hattara ba za ka iya kai kaso a kwarin jahannama, Allah ya kare mu. Akwai wanda za su je kason jahannama cikin musulmi, amma in dai akwai aƙida ta gari, akwai tauhidi, Duk saƙonsu ba za su dawo a kwarin jahannama ba. Akwai ranar da Allah zai fitar da su. Kaga muhimmancin tauhidi, muhimmancin aƙida ta gari malam. An gane kenan, Allah zai cire su a ƙarƙashin ihsani, zai musu ihsani, ma'ana ya je ya cire su baki ɗaya, ma'ana gangan jiki ne sun ƙone, sun zamanto gawayi ƙurmus. Annabi ce za a loda su, za a loda su, a ɗauke su, a kai su ga wannan ruwan. Akwai wani tafki a ƙofar aljanna, in an je sai a zubar da su. Yanda idan ka ɗau haƙi ko dawa sai ka zo ka zubar da a cikin wannan ruwan ba, a ƙarshe sai tsirrai su rinka fitowa kaɗan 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 har su kammala. Haka za su rinka mai da gangan jikinsu a cikin wannan ruwan kaɗan kaɗan, yau da gobe har su dawo daidai wa daida. Allah ya kare mu. Ya ce alan nahar fil firdausi tahya bima'ihi, a wani teku a aljannar firdaus, a ƙofar aljannar firdaus, tahya bima'ihi, ma'ana za su rayu a cikin wannan ruwan. Ruwan zai rayar da su, ya mayar da gangan jikinsu. Ka habbi hamidus saili, ka habbi ma'ana kamar ƙwayar haƙi mala hamilu, idan ka jefar da cikin ruwan da yake gudu, shine habba hamilus sail, wanda ruwan da yake gudu yana ɗauke da wannan haƙin da wannan, an gane, shine hamilus sail, ma'ana wanda ruwan da yake gudu yake ɗauke da su. Yanzu ka je ka watsar da hatsi ko dawa cikin ruwan da yake gudu, cikin wannan gudun yau da gobe za su kaga sun fito sun zamanto tsirrai, suna girma yau da gobe har su kammala su daidaita. To haka waɗannan mutane idan aka jefar da cikin wannan tekun za su rinka mayar da jikinsu kaɗan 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 har su kammala su dawo daidai tukuna a ce to ku shiga aljanna. In suka shiga aljanna ma sunan su jahannamiyin, Allah ya kare mu. Tayyib, ala na'am, ka habbi hamil as-sayl iz jaa yatfahu, a lokacin da yake zawwa yana min itfa, shine min yana tafiya a saman ruwa, shine at-tafi, an gane, yana tafiya a saman ruwa. Zaga idan ka zuba a sama suna tafiya har su zo wani guri su tashi, zamanto tsirrai sun tashi. At-tafah idan aka shine tafiya akan ruwa. Wa inna rasul wa na'am wa inna rasulullahi lil khalqi shafi'un, kuma dole mu tabbatar da ceton manzon Allah. An gane, manzon Allah zai ceci al'umma gabaki ɗaya. Dan idan an tashi kiyama ko wani tsayi wanda za a yi na shekara 40 na ranar ƙarshe, an ci wuya malam, mutan za su gudu su je gurin Adam a ba da uzuri har a zo gurin manzon Allah ya taka ya je gurin ubangijinsa. Sannan Allah ya zubar da mala'iku na fitar hankali su zo su zagaye gurin, sannan ogan gaba ɗaya sai ya zo. Walillahi almasalul a'la. In ya zo gurin nan sai ya fara jawabi. A nan ko aka ce ka gudu ma malam, ai hawa dan uwa musulmi, ko an ce ka gudu ba ka iya gudu. Dan ɗan adam in ya tsorata cinyarsa ba ta ya ɗaukarsa. Mala'iku ne ga sunan malam, kala kala za ka gansu malam, duk sun zagaye gurin. Wani mala'ika kafarsa daga ƙasan bakwai malam, kansa yana ƙarƙashin al'arshin Allah. Ire-iren su nawa ne? To ire-iren wannan halittu an ce gudu, ka iya gudu? Wallahi ba za ka gudu ba, martabanka. Idan aka Allah ya ma'ashara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu, duk wanda ke niyan gudu Allah sai ya gudu. Ina za ka je? Ha ba dan uwa, ko an ce ka gudu ba za ka gudu ba, ko an baka damar gudu Allah ba za ka gudu ba. Allah sa mu gani. Yace na'am, shafi'un zai je ya roƙi Allah sai a bashi izini a zo a ceci al'umma, wanda zai je wuta ya je, wanda zai je a'rafi ya je, wanda zai je gidan aljanna ya je. Allah sa mu gani. Wa qul fi azabil qabri haqqun muwaddahun, kuma ka ce gami da azaban kabari. Na daga cikin tushen aqidar Ahlus sunna wal tabbatar da azaban kabari da ni'imar kabari, an gane. Kuma haqqun abu ne wanda yake tabbace a cikin addinin mu, muwaddahun, kana mai kyakkyawan bayani game da wannan lamarin. Kada ka zo kana ruwa-ruwa cikin wannan lamarin, dan inkarin sa kafirci ne. Dole a tabbatar da ni'imar kabari da azaban kabari da fitinar kabari. Fitinar kabari, duk imanin ka in ka shiga, annabi ce sai ta kabari sai yami rungume ka wani runguman da.